Bayan zargin Emefiele da cin hanci, EFCC ta cafke Gudaji Kazaure bisa karɓar Naira miliyan 70 a hannun tsohon shugaban CBN ɗin. Hukumar EFCC ta kama tsohon ɗan majalisar wakilai Gudaji Kazaure bisa zargin karɓar Naira miliyan 70 daga hannun tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Majiyoyi sun shaida cewa jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa sun kama Kazaure a jiya Laraba, jim kaɗan bayan wata babbar kotu a Kano ta janye umarnin hana kama tsohon ɗan majalisar. A cewar wata majiya a hukuma ta EFCC, Kazaure ya karɓi Naira miliyan 20 a kashi biyu ta hannun jakadan Emefiele mai suna Eric domin sayan ragon sallah. Majiyar ta ci gaba da cewa Kazaure daga baya ya karɓi Naira miliyan 50 a matsayin gudunmuwa daga Emefiele biyo bayan wata gobara da ta tashi a gidan tsohon ɗan majalisar. Majiyar ta ce a halin yanzu Kazaure na tsare a ofishin hukumar ta EFCC da ke Kano, kuma ana iya kai shi Abuja domin fuskantar tuhuma. A iya tunawa dai cewa a watan Disamba na shekarar 2022 ne Kazaure ya zargi gwamnan CBN na lokacin da cin hanci, inda ya yi zargin cewa Naira tiriliyan 89.1 na stamp duty sun yi ɓatan dabo a ƙarƙashin Emefiele ɗin.